To amma duk kun yi tuya kun manta da albasa, ba ku san wa kuke tare da shi ba. Ana habibullahi, ni ne wanda soyayya ta shiga tsakanina da Allah muka ƙura maleji, ya ƙura maleji a sona, na ƙura maleji a sansa. Ana hamilu liwa'il hamdi yawmal qiyamati, ni ne mai dakon tutar hamdu ranar alkiyama. Ta tahu Adamu, wannan tutar Adamun da kuke faɗa a ƙarƙashin tutar yake, faman dunahu, da duk wanda ya haifa sai na ja gaba su bi baya. Wala bara, ban faɗa dan fariya ba. Wa ana awwalu shafi'in, ni ne farkon wanda zan yi ceto. Wa awwal mushaffa'in, ni ne farkon wanda Allah zai ba tikiti ya ce in raba a shiga aljanna. Wala bahara, ban faɗa dan fariya ba. Ana awwalu man yuhariku galqal jannati, ni ne farko wanda zai motsa zoban aljanna ya kwankwasa ta, a ce waye, in ce ni ne, a ce kai ne mai ita, in ce to buɗe, mai kaya ya zo, a buɗe sai na shiga kana wata kafa ta taka. Zan shiga wa ma'i, a tare da ni akwai fuqara'ul mu'minina, fakiran nan da ba su da rabida, ba su da muntada, Allah kawai suka dogara da shi, su za su biyo ni su dafo min baya, wanda suka zagwanye suka narke a cikin lamarina, ba a biyan su albashi. Allahu akbar. Ma lazzatul aishi illa subatal fuqara umus saladinu wasadatu wal umara. Kun ji masanan ai da nan suke. Ma lazzatul aishi illa subatal fuqara umus saladinu wasadatu wal umara. Rabbuna Allah Allah hasbun fasahabuhum wa ta'addab fi majalisihim wa hal hadha kama ma qaddamu kawara. Rabbuna Allah Allah hasbuna. Mata arahum wa allani bi ru'yatihim aw tasma'u al-udhunu minni anhum khabara. Rabbuna Allah Allah hasbuna. Yace to zan shiga aljanna, ‘yan fada ta za su dafan baya ga yawan nan talakawan masakinun da ba su da kowa sai Allah sai ni, to su za su raka ni in fara shiga tukun da su. Wala fakhara. Yace ana akramul awwalina wal akhirina, halittun farko da na ƙarshe duk ba su kai ni ba. Wala fakhara. Ursiltu ila jinni wal insi, an aiko ni ga dukkan halitta, wa ila kulli ahmara wa aswada, da dukkan ja da baki ni rasuli ne gare shi. Mu isa kafatan ila ibadi fi sa'il aqdar wal biladi li ahmara wa aswada wa abyada wa ahdara wa asfara wa ahmara. Mun karanta a baya a wannan littafin, mala ya zuba sosai. Wa uhillal liyal ganaimu duna lanbiya'i, duk annabawan da suka wuce an gama yaƙi haramun ne su taɓa abin da aka samu na riba, wuta ce take ci banda ni. Waju ijallil ardu masjidan wa dahuran, duk annabin da ya wuce sai a cocinsa ko a jami'a, ni ko a ko ina ai sallah. A nan muke gaya wa masu cewa gini a makabarta, masallaci a makabarta, a duniya duk masallaci ce. Ai a harabar masallaci kake binne mutum tun asali, shi ne ya je masallaci ne mai gu, shi kabari mai tabarma ne, sai a yi shi a ko ina masallaci. An ji wannan. Wani sirtu bin rubi amami shaharan, kamin in isa gun magauta da tafiya kwana 30 suke firgicewa, su daririta su rasa inda za su sa kansu. Wannan ni aka yi wa. Wauɗitu khawati masuratul baqarati, shan nan na bakara daga amana ni kadai Allah ya bawa, mala'ika 30,000 ne ya kawo min ita. Wa kana min kunuzil arshi, wannan hawatimu daga taskira al'arshi Allah ya ɗebo, ya ce da mala'iku a kawo min su kyautar girma. Wa hussistu biha duna Anbiya, banda ni a annabawa wanda ya samu makana taurati, ita kuma daidai take da attaura gaba ɗaya. Wal mi'ina makana linjili, aya 100 ta ƙarshen bakara da aka ban daidai take a daraja da linjila. Wal hawamima makana zaburi, hamim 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 ɗin nan ka haɗe su daidai suke a makami da zabura. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa ana sayyidu waladi adama fid dunya akhirah.
A duniya da lahira ni ne shugaba baki ɗaya. To, ina wanda an ce Allahumma salli ala sayyidina na bambami ya fito in ya shirya. Wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage in fito kafin kowa. Wa an ummati, kuma bayan na fito ta tsage al'ummata su fito kafin annabawa su fito, sai al'ummata sun fito. Wala fakhara. Wa bi yadi liwa ilham yawmal qiyamati, tutar yabo ta lahira a hannuna take. Wa jami'ul anbiya itatahu, duk annabawa za su zo su tacucu ƙarƙashin wannan tuta. Wala fakhra. Wa ilayya mafatihul jannati yawmal qiyama, mabudan aljanna ni zan zo da su, in ya hana ba mai shiga. Wala fakhra. Wa bi tubtahu shafa'atu, ni ne zan tsaya in fara idan na yi magana a yadda, sannan ceto ya zo. Wala fakhra. Wa ana sabiqul khalqi ila aljanna, ni ne dan shilin ya ka riga kowa sai na shiga aljanna da a shige ta. Wala fakhra. Ana imamuhum, dukkan su ni ne limamin su. Wa ummati bil asari, al'ummata kuma a baya su ne limaman dukkan al'ummatai. Sayyidina Ali ya ce, na ji annabi ya ce a wannan rana da za a yi wannan daba, na damu nadin min wara'il hujubi, wani mai kira a bayan shamaki zai kira, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. To kowa ya ji tun yanzu, ya ku mutane, guddu absarakum, kowa ya rufe ido, wa nakisu ru'usakum, ya sunkuyi da kai, fa inna Fadimata bintu Muhammadin tajuzu sirata. Fadimatu ta taho za ta hau sirati, kowa ya rufe ido. Fata murra, sai ta zo ta wuce, wa alaiha riqatani, da kwarran khudrawani, bare gani kwarra, Allah ya ce ta da su sama da ƙasa an kifa mata laima. Duk wanda ya buɗe ido kuma zai gabu da fushin Allah. Abu Hurairah ya ce, ni kuma na ji shi yana cewa Fadimatu fi hadhihi al-umma mislu Maryama fi bani Isra'ila. Matsayin Fadima a wannan al'umma misalin Maryam a banu Isra'ila. Kun ga ashe Maryamu yarinyar Fadima ce. In mun dubi darajar banu Isra'ila muka gwada ta al'ummar Annabi nawa suke, to haka zaka gwada Maryam din da Fadima. To wannan kuma shine laifin da nake wa wasu, ni kuma ba na son su ga farina. Falala Fadima ni nake ɗaukaka in na faɗa ba ita ba, ba abin da za ta da faɗar da nake, ni ne daraja da wannan faɗar da nake. Wanda sai na batta zai ga farina, Allah ya isa in ya ga farina. Jama'a, wannan shine takaitaccen bayani game da duk wanda kuka ji na cewa baya son a yi masa dan annabi. Wannan naman jahannama ne. Ku gaya masa ya makara, shi Allah bai taɓa yi ba ba dan annabin ba.